Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 12 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Abba ne ya kalli Hamida ya ce mata, "Tashi mu je." Tana tana shashsheka kuka ta miƙe ta ce, "Wallahi Abba shi ne ya mun ciki. Babu abin da bai taɓa mun ba a jikina, na rantse da Allah. Idan Alkur'ani aka ɗauko zan dafa shi ma kuma ya kyakkyawa ya zo ya dafa." Da abin da ake na file na ji ya zo gaida iyayensa kenan ya ji Mimu tana cin zarafin Hamida. Sai ta bashi tausayi. Fasa shiga ya juya zai tafi, sai kuma ya tsaya yana jin lokacin da Abba ya ji komai a kunnensa. Ita kan Mimi tsaki ta ja ta haura sama. Hamida ta ce, "A maida ni ƙauyenmu, na san su ba za su yi min haka ba. Suna ƙaunata, na fasa karatun, a maida ni wajen yaya Suleiman ɗina." Abba ce, "Kar ki sake faɗan haka, ba za ki bar gidan nan, babu inda za ki je. Ki yi haƙuri, kina tafiya kuma za a sake laƙaba miki wani sharrin." To tsakani ga Allah Abba, ba na son a riƙa sa ni biyayyar dole. Kalli bayan da ake zagi na alhalin ina da gidan uba. Kar a zuwa dinga zagin iyayena na so na kasa haƙuri. Kalli bayan da ake ce min karuwa. Abin da yasa ba na son zaman gidan wasu kenan. Duk ya gara naka. ‘Yan uwana su ne dole na, babu yanda za a zauna da ni kuma a zo kullum ana zagi na. Ni wallahi ba na son wannan. Idan da su Basma ne za su zage ni ko a jikina, amma ni mu fa, haba Abba. Idan auren lele nake duk ya zan haƙura ko me za ya min na zauna, biyayya aure ce. Kuma kun zama iyayena, amma haka kawai ba zai yi. Ya zo ya ɗirka min ciki ba zo kuma a ce min karuwa. Ai ba min adalci ba, wallahi zan iya kai ƙara human rights. Ta bi min haƙƙina. Abba ne ce, "Kwantar da hankalinki, ni ne human rights ɗinki. Hamida, dai abin da aka yi miki daidai da ba daidai ba ki faɗa mani. Ai komai sai na yi adalci, idan aka yi min daidai zan faɗa maka, idan aka yi min ba daidai ba ma zan faɗa, ai shi ne adalci ko?" Abba ya dariya ya ce, "Haka nake so. Hamida ba ta riƙo, na san ki ai." Kyalkyalewa ta yi dariya ta ce, "Ina da hankali fa Abba, kawai kallon mutane nake yi. Ai ita inda ta yi siriri ta nan take tsinkewa, ko ya ka ce?" Akwai sake yin dariya ce, "Ja'ira, kin yi Hausa. Ai gaskiya ne Abba, ai waran faɗi gaskiya. Ka zo yanzu na san na yi." Wai makaho ya taka kakinsa ya ce, "Yanzu na san na yi." Abba yana ta janta suna hira sai ga har da dariya abinsu. Nabil ya yi mamakin jin maganganun Hamida. A ransa ya ce, "Ashe dai tana da hankali." Ta ce, "Abba mu ma fa 'yan duniya ne wallahi. Ka san Allah? Kaf ƙauyenmu in dai faɗa akan gaskiya ne to ba na tsoron sa, don zan iya zuwa har Majalisar Ɗinkin Duniya akan rigima. Ni ba na jin kaina." Tana magana tana nuna kanta da yatsa. Ta ce, "Duk inda ka ga an yi faɗa da ni akan gaskiya ne, kuma har fadar shugaban ƙasa zan ja da mutum. Shi ma da da ka gani Abba, duk na gama tara shi, ina nan da shi a cikin makokon makwallatan hanjina. Ba dan ma ya kyakkyawa ba ni, Allah na tuba, nawa yake a wajena. In ka ga raina ni to ni na so, amma zan ba da kala a gidan nan. Ina ma a Kano ne yau da hukumar Hizba zan kwana. Ba zan dawo ba sai an ɗauki mataki. Bawan Allah nan ya zo har ƙauye. Wallahi ban taɓa sanin ya kyakkyawa bai da imani ba sai yanzu. Yanda muke da shi da yanda na ba shi amana a lokaci. Idan ya faɗa wuta ina ganin zan iya bin shi. Amma ya min haka. Abba ba kusan abin da suka yi min da matarsa ba ne." Daidai ta cije ta ce, "Amma tun da ya kyakkyawa ne ba kuma ya wuce, na yafe masa. Amma matarsa ba zan taɓa yafe mata ba. Ta da ke ni, ta hantare ni, ta nuna min ƙiyayya. Sannan ta watsa min ruwa, ba abin da ba ta yi min ba. Ta maida ni yar aikin ta. Na san me nake amma na haƙura na maida kaina banza. Kuma wallahi duk saboda ya kyakkyawa ne. Amma baya gani, yana kallo na a banza." Kuka ne ya ƙwace wa Basma, ta miki kawai ta shige ɗakin ta. Jikin Nabil ne ya sanyi kamar bai ji komai bai shigo da sallama. Abu ya kalle shi kawai ya miƙe ya haura sama. Nabil kuwa direct bedroom ɗin Hamida ya nufa. Yana buɗe ƙofa ta ɗago kai tana saman gado. Ta wani ɗaure fuska, zama ya a hankali gefen gadon yana nuku. Gefe can ta matsa ta sake haɗe rai kamar ba ita ba. Shi.
Shi kanshi ya yi mamaki, ya tsira mata ido. Da masifa ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "A Hamida." Sai kuma ya shiru. Ta ce, "Malam, ka yi magana ko ka fitar min daga ɗaki." Da sauri ya kalle ta cike da mamaki tana share hawaye. Ta ce, "Ai duka gidan ku ne, nan ɗaki na ne. In baka da abin cewa, fitar min daga ɗaki." Kansa ya nuna ya ce, "Ni kike kora, Hamida? Ni ne ko ya kyakkyawan ki? Ni kuwa na san kai ne Nabil. Ba wani yaya kyakkyawa, fitar min daga ɗaki." "Ok, na ji, zan fita, amma ki saurare ni don Allah," ya furta tare da ce fuska. Ta ce, "Ka matsa daga kusa da ni." Matsa ya kusa da ita, kafaɗarsa tana guganta ta. Ta ce, "Ka matsa wallahi ko ne maka rashin mutunci." Gashi ya kai ta jikin bango, babu wajen da za ta matsa. Hannunsa ya sa zai riko hannunta, ta ƙara komawa gefe. Hannunta ya riko, har kuwa ta fizge hannunta da ƙarfi. Saboda yanda take gani yana nema ya raina mata hankali. A ranta kuwa ta ce, "Ai kayi na farko, kayi na ƙarshe, har abada ba za ka sake ba." A fili kuma ta ce, "Fitar min daga ɗaki, ba ni baka har abada, kar ka sake ka sake nuna min wani halin. Na Allah Hamida, ki tsaya ki saurare ni. Na ji, ba zan sake taɓa ki ba, amma ki tsaya ki saurare ni dan Allah. Ki yafe min abin da ne miki." Tsaki ta ja, ta jawo handbag ɗinta ta ƙwace wa Basma ta kwaɗa masa a bayansa. Ta ce, "Fita, ba zan yafe ba, wallahi zan faɗa a Abba." Yanda ta nuna ba ta san shi ba shine ya ba shi matuƙar mamaki. Ba shiri ba shiri ya fice daga ɗakin gabaki ɗaya. Da wannan takaicin ya koma a gidansa, ko gama fakin bai yi ba ya fice daga motar. Yana shiga Basma ta taso ta ci wanka tana a goyoyo. Wani takaici ne ya kama shi, yaran sa yake kamar ma ya riƙe ta. Tsaki ya ja ya ce, "Matsa da Allah, na gaji." Ya wuce kawai ya haura sama ya shige bedroom ɗinsa, ya fada saman gado tare da yin rubda ciki. Kawai tunanin Hamida yake yi. Wasu wace ta shigo ba ta kula da yanayinsa ba, ta wani faɗo kan shi. Hannu ya sa ya kice ta daga jikinsa ya ce, "Don Allah kar ki dame ni, ba na son kowa a kusa da ni, tashi ki fita." Shagwaba ta fara tana wani bebi. A fusace ya juyo ta miƙe ba shiri ta bar ɗakin. Rana bai iya bacci ba, in banda tunanin Hamida ba abin da yake da irin halaccin da ta yi mashi. Sai bayan sallah asuba sannan bacci ya kwashe shi. Sai wajen 11 ya tashi. Fitowa ya ce, "Basma, ki shirya, a satin nan za ki tafi umara." Basma gani take tsawar soyayya ce ta sa ta dinga murna tana zuba mishi godiya. Duk da Maka ba baƙuwar ta bace, amma a ce Nabil da kansa ya biya mata, ai ta musamman ce. Da yamma yana gida abin duniya ya masa zafi. Basma ta zo tare da kwanciya a jikinsa. Ta ce, "Wani fa kusan wata ɗaya. Ni duk ka canza mun, ba haka ka saba tarairaya ta ba. Wallahi haƙuri nake yi kawai. Ki yi haƙuri, ki mun uzuri, ke kanki kin san ba ni da lafiya." Wasu ce ta ɓata rai ta ce, "Amma ka iya yi wa karuwar ƙauye ciki ko? Ni na kasa gano ma waya cikin ni da ita wa ka fi so ne. Ko can kake zagayawa ne, na ga alama." Dama a sama yake, bai jira ta karasa magana ba kawai ya hauta da faɗa. Ai kuwa nan ya huce a kanta, domin kuwa mari ya hau zuba mata. Ƙarshe ɗaki ta shige tana kuka. Da daddare ne ta zo ta ba shi haƙuri. Tsakanin mata da miji sai Allah, nan ya haƙura suka ci gaba da zaman su. Washe gari ma yana kwanciya doguwar kujera ta zo za ta fara zuba mishi shagwaɓa da wani kisisi na ta. Zumbur ya tashi ya ce, "Shara yau nake so na yi da kaina." Baki da saki ta ce, "Shara kuma?" Ya ce, "I, masu aikin sharan nan ba sa yi sosai." Tashi ya ɗauko tsintsiya da abin kwashe shara, Abba ya hau share-share. Ita dai daga sharan nan sai tashin motar shi kawai ta ji ya fice daga gidan. Direct gidansu ya nufa. Hamida fara hangowa Shehu yana koya mata karatu. Ta mai da hankalinta. Ta san da zuwansa, amma ko inda yake bata kallawa bari ya sare ta gan shi. Har wajen Shehu ya tako yana ganin haka. Tana ganin haka ta ci gaba da rubutunta. Tana ji suka gaisa da Shehu, ya zo ya tsaya a kanta. Ya ga ko za ta kalle shi, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Fuskar ta yi leƙa ta sa fensil. Kamar za ta tsokane mishi ido, da sauri ya matsa baya. Bata kuma kalle shi ba ta ce, "Malam, za mu je. Mun gama Ingilishi, mu yi Hausa."
Ƙarshe kuma ka yi min darasin ɗaukan wanka saboda sabon saurayi na. Nabil ya juya zai tafi, ya dawo ya kalli Shehu ya ce, "Kar ka sake na ga wannan iskancin a gidan nan. Sai ne ma za ka yi mata darasin wanka, waye ya saka? Ka har wani wanka ka iya, kalle kafa." Shehu ya ce, "Wallahi oga, idan na nuna mata sajen baki ko Raihana uwar dabbar jan baki ta gani sai ta yaba, bare namiji. Kalle ta kyakkyawa, ai maza layi za su rinka yi." Nabil ne ya haɗe gida sama da ta ƙasa ya ce, "Wallahi ka koya mata cin abincinka ya zo ƙarshe." Hamida ce ta ce, "Don Allah malam ka yi sauri, baƙo zan yi." Shehu ne ya ci gaba, aka bar Nabil ya tsaye, ya ja kufa ya shige ciki. Domin so yake ya gaida Mimi ya tambayi Abba. Tana shiga ya gaisa da ita ya ce, "Ina Abba, baya gida?" Abba baya nan, bai dawo ba. Tana gama karatu ta zo ta wuce. Nabil yana kwanciya yi mataki da cinyar Mimi. Ba ta ce komai ba, ta ce, "Sannu da wuta Mimi." Ta wuce bedroom ɗinta ta fesa wanka, sai ga ta fito falo sanye da sabuwar riga da siket. Na atamfa sun kama ta ɗaf, ta zuba wa uban kyau. Ba wata kwalliya ta yi ba, ko da kawai ta shafa, sai eyeliner da maroon ɗin jan baki. Gashinta ta gyara ta yi masa a cuci, ta yafa siririn mayafi sky kalar atamfar. Takalminta mai ɗan tudu saboda kalar kayan. Ta cikin darasin Shehu ne. Ta ce, "Mimi, na yi bako." Nabil ya ci da wasa take yi, Mimi kuma murna take yi ta samu miji. Ta yi auren ta can su huta. Bakin Mimi ta washe ta ce, "Allah ya haɗa kanku ya sa mijin aure ne." Hamida ce ta ce, "Amin." Nabil ne kalle ta kamar zai kurma iyo, tana fita ya ce, "Mimi, zan wuce." Ta ce, "Ka gaida matarka, don Allah ka riƙe ta amana." Ya ce, "Insha Allah." Ta ce, "Ka biya ka sai mata 'yan abubuwa, ta ce ka biya mata umara, Allah ya haɗa kawunan ku." A ransa ya ce ba amin ba, a fili kuma ya ce amin ya fice. Daga kamfan ɗin gidan har gadin ya duba, ba Hamida, ba labarinta. Masa sai shiga ya tuka da kansa ya waje, yana fita ganta a jikin motar Dakta. Suna ta hira tana dariya. Har wata nutsuwa ta yi, ta haukan nan ba ta yi. Kasa haƙuri ya fito cike da bala'i ya ce, "Malam, ba na gargaɗe ka ba kwanaki? To yanzu ma zan ƙara gargaɗin ka, kar na ƙara ganin ka a layin nan. In kuma ba su kake maka rashin mutunci ba, ka daina zuwa gidanmu, ka daina kula mun mata. Na maka wani, ka ƙyale mun mata." Yanda ya rufe ido yana musifa ya ba Hamida tsoro, amma ta maze ya ce, "Ke kuma ki tuna yanzu ba yarinya ba ce ke. Kin zama uwa, ba dan yaron ya mutu ba da yanzu reno kike yi. Ku koma gida wallahi ko na farfasa miki jiki." Yanda ya kanta da bala'i da gudu ta shige gida. Ya kare wa Dakta Ahmad kallo ya ce, "Ka kiyaye kanka da shiga gona ta. Zan maka abin da baka taɓa zato ba, na faɗa maka." Ahmad ne ya kalle ta ya ce, "Ina son ta, kuma kai ba mijinta ba ne, tunda ta amsa tana sona. Dole ne na ci gaba da neman aurenta kuma ba zan fasa ba." Mazuba ni da kai, cewar Nabil ya fasa tafiya koma cikin gidan. A tsakar gida ga Hamida tana latsa sabuwar wayar ta kamar zai mata kuka. A nutsa ba hayaniya ce, "Hamida, me kika mai da kanki ne? Me yi kike yi haka? Me na yi? Yanzu ki duba yadda kika fita, ko kunya. Ana ganin surar jikinki yadda kika kwalliyarki. Yanzu haka daidai ne? Da ɗanmu yana raye da yanzu fa ke uwa ce, shayarwa kike yi. Ina son sa kuma aure na zai yi. Kai ne naka a ciki? Saboda me kake so na daina kula shi?" Kasa cewa komai yayi, haka ya sake hasala Hamida. Ta yarda ba son ta yake yi ba. Juyawa ta yi abinta kawai. Ya Nabil ma tun da ya koma gida bai iya baccin kirki ba saboda tunanin Hamida. Washe gari da sassafe lafiya kawai ya zira ya taho gidan Mimi. Ya iske Abba da Mimi sun fita wurin aiki. Ɗakin Hamida kwankwasa, ba ta saci shi ne ba ta buɗe. Ya shiga ciki baki buɗe ya ganin kayan sawa sababbi na alfarma iri-iri tana shiryawa a wardrobe. Ya kalli kayan ya kalli ta ce, "Hamida, ki akan kaya kike son sake maida masa don Allah. Ni zan saya miki ko ma menene." Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da shirya kayanta a cikin wardrobe ɗinta. "Hamida, ki yi haƙuri, na roƙe ki yafe min." "Na dole da yafe maka, ka rabu da ni ka je ka yi rayuwarka na yi tawa. Dan Allah, ni jahila wacce ba class ɗinka ba, ka je wurin daidai da ajinka. Bai kamata ka zauna kamar ni kawai kana kula ni ba. Kamar ka kana bani haƙuri.
Fita yayi da sauri saboda ji yake kamar zai mutu, gabaki ɗaya rasa jin daɗin duniya. Tun da ya haɗu da Hamida duniya ta daina mishi daɗi. Ya rasa me yasa yake jin ta a ransa. Haka Nabil ya kasance kullum sai ya je wajen Hamida yana roƙon da saurare shi, amma ta ƙi ta saurare shi. Tsakaninta da shi sai bakar magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.